Basawa TV, Basawa TV ne. Basawa TV ne. Basawa, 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 Basawa TV. Basawa TV, Basawa TV, Basawa TV. Basawa baka da gaba, amfaninta ne ban gane ba. Ku sasanta, gaba dai ba mafita ce ba. Baka da gaba, amfaninta ne ban gane ba. Ni shawara ta ku sasanta, ku daina ta. Ko a addinin mu gaba ba ta da.
Liman,
Ranka ya daɗe.
Wannan dalili da ya sa na kirawo ka a matsayinku na limamai, yanzu na aika na ce a je a kirawo mijin da abin da wayan da abin ya shafa, amma kan su taho, ke maimaita ma liman ƙarar da kika gaya mu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Assalamu alaikum. Sannu baba.
Alaikum sa'a.
Ina wuni?
Kin wuni lafiya?
Ya aiki?
Lafiya lau. Na kika ji ne tun ɗazu ban ganki ba.
Wala ina ɗaki ina bacci, shine yanzu na tashi ce bari na fito na gaishe.
Bacci, bacci, bacci dai, ko ɗan wani littafi ba za a ɗauka a yi nazari ba. To shikenan. Na gode.
Bari in shiga.
Au. Zauna, zauna, dawo, dawo, dawo. Dama akwai wata magana da take ta damuna, nake neman ki, nake so in gaya miki, ko da ban ganki ba ma yanzu zan sa a kira min ki.
To baba, ina ji.
Ba a komai ba ne, game da yaron nan wanda yake zuwa gunki, Usman. Wallahi ba na son Usman ba ne, ina son Usman, Allah ya sani. Amma tsakanina da Allah ne halin shi ne bai yi min ba. Ba zai yiwu a ce mutum ya zauna a rayuwar shi bai da wata sana'a sai caca, caca, caca. A ce kuma a ɗauki ya a bashi, tsakani da Allah akwai kuskure. Ina mai baki shawara, don Allah, don Allah ki canza wannan ra'ayin naki. Ki samo wani yaro na kirki wanda yake da sana'ar yi, ki aure shi.
Ka yi haƙuri, ni duk cikin samari na wallahi baba ba rashin kunya na maka. Gaskiya ni na fi son shi. Ka yi haƙuri.
Wato
Baba, duk cece kucen mutane ne fa. Ba wani caca da yake, yana da sana'a. Ka san in za a yi abu dole sai an ta samun hassada, wannan ya ce, wannan ya ce. Ka yi haƙuri baba, ni gaskiya shi nake so.
Yanzu kin san ni dai ai ni bana aiki, bana abu sai na bincika. Duk inda zan bincika in bincika na binkita haka ne. Da Allah ya sa wurin ne ya gaya min ba zan yadda ba. Amma bincika ne na gane haka, amma tun da na yi, na yi, na yi kin yadda. Shikenan, ni kuma na ɗau alƙawari ni ba zan yi ma 'ya'yana auren dole ba. Na yi abin da zan iya kuma Allah ya ga na yi abin da zan iya, shikenan Allah ya taimake mu, tashi ki tafi. Ka haifi yaro ba ka haifi halinsa ba. Ga inda kake nuna musu, su kuma ga inda suke tafiya. Wannan wani irin zamani Allah ya kawo mu haka.
Ina jin.
Kin san wani abu? Ina mamakin wani abin da mutane suke yawan.
To sweetheart, me kuma ya faru? Ka san fa ina ji da kai, ba na son wani ɓacin ranka. Me yake faruwa?
Ko da yaushe mutane sukan zo su ta maganganu haka, irin wannan ya faɗi ƙarya, wannan ya faɗi gaskiya. Na fito gida ɗazu sai wani yake tare ni yake ce min wai ai an sa miki
In ji waye wannan? Haba.
Kuma na tabbatar ke ma ana zuwa ana gaya miki maganganu a kenan.
A sosai.
Amma abin da nake so da ke, ki ɗauka kawai duk maganar da za ta zo kunnen ki ba gaskiya ba ce.
A Ni dama ba na yadda, saboda kai ma akan ka an sha kawo magana. Wai ka san ma me aka zo aka ce baban mu ranan nan? An ce wai kai dan caca ne, ba ka da sana'a yi, idan ma ka aure ni sai dai ka bar ni da tsimma da yunwa, sai dai in koma ma baban mu ina cin abinci a gida.
Ɗan caca? Ni na san inda ake yin caca.
Wallahi haka baban mu ya kira, haka baban mu ya kira ni yana faɗi. Baban mu ya ce dan Allah in yi tunani akan wannan abun in rabu da kai. Na ce baban mu ni wallahi ba haka ba ne. Ƙawaye na sun tare ni sun ce mun wai dan caca zan aura. Kai magana ta yaɗa unguwan nan wai kai dan caca ne. Wai da an ji labarin zan aure ka kai dan caca ne, baka da sana'a. Ni kuma wallahi ban Ni na ma ƙi
Wallahi ban ma san yadda ake yin cacan nan ba. Tsaba hasada ne, dan duk anguwan nan ni ban ga wata mace kyakkyawa kamar ke ba. Ko ana man hasada ne, Allah ya bani ke.
Ai ka kwantar da hankali.
Saboda haka duk abin da mutane za su faɗa, ki ɗauka cewa kawai tatsuniya ce.
Kana ji, ka kwantar da hankalinka, baka da matsala da ni. Ai ka san ina son ka ko? Kuma duk duniya ka san bayan kai ba wanda nake so. Ko me za a ce akan ka ni ba zan taɓa yarda ba.
Haka nake so. Ki ɗauka ma
Ai ka san in za a yi aure dama sai an dinga munafunci, ana hassada, ana kawo suka. To ni duk wannan ba zai dame ni ba. Na san kai na wani kuma na san ba za ka taɓa wahalar da ni.
Ki ɗauka ma duk wanda zai zo ya gaya miki wata magana munafiki ne kawai.
Haba, ai ni na ma gaya ma kawaye na ranar da suka gaya min, ce wallahi duk ranar da wata yarinya ta kuma zuwa ta tare ni ta ce mun kai dan tatan din, wallahi sai na zage ta. Saboda ni ba na so, ni ba na so, ni kai nake so, don haka ni ban ga wanda ya isa ya ce ba zan aure ka ba.
Ai duk wanda ya gaya miki magana kaina, in dai ba alheri ba ne, ki cashe shi kawai. Ni na baki wannan dama.
A sai ka ma faɗa, kai ka san ko yadda nake jin ka a raina? Akan ka fa babu abin da ba zan iya yi ma mutum ba fa.
Na daɗe da sanin haka. Ai kawai ki ta zo ta ban labarin duk abubuwan.
Ai kar ka damu, ne taka ce, kai kuma nawa ne. Ba kamar dan murmushin nan ba fa da kake yi.
Yanzu kin san wani abu?
Wai na wannan murmushin da kake min ne in ka zo yau na ga ka ki. Yau har na ji daɗi.
Kin san wani abu? Yaushe za mu je mu sha ice cream?
To ai koyaushe in ka ce mu je za mu je, ai ni ina son zuwa. Wallahi har alfahari nake da kai, dogo fari mai hanci. Idan na jira da kai ko hajji nake kaina yana girma. Allah Na fi kowace ƴa mace dacen saurayi.
Ai ba ki san wani abu ba. Idan ina kusa da ke, ina jin cewa na fi kowa muni, dan kyanki yana da san
A ai ni ban da kyau a kanka. Ha.
Ba a faɗa miki ne?
Ai ana faɗa min cewa kai kyakkyawa ne. Kai ko ba a faɗa min ba, ni na san ina tare da mai kyau.
Abin da zai faru, bari mu ga zuwa anjima kawai sai in kira ki a waya.
To shi ke.
Sai mu fita ko?
Sai ka da ka gaishe da su Umma.
Shikenan, insha Allah. Na saba dawowa gidan nan in ga kin haɗa abinci da sauransu. Yau na dawo na ga kin tsare ni da ido kina ta kallo na.
Haba mai gida, haba mai gida. Wannan wani irin rashin adalci ne.
Wani irin
Na ɗaya baka kawo ba. Baka kawo an dafa ba. Wanda ma kake ganin ina dafawa in an kawo min ɗan sirfan nan.
Banda abinki ba shi yasa nake
Ɗan aikatau ɗin nan nake yi in samu in girka, to duk bashi aka yi duk ba su kawo Yau ni ma bani da yadda zan yi ne, shi yasa Ba ni da yadda zan yi wallahi, ba ma a kawo min kuɗin wankau ɗin da na yi ba.
Wannan shi yasa nake ji ina ƙara son ki. Yanzu ba komai a cikin ɗaki.
Ni ma zaman jiran su. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam. Waye?
An aiko ni ne.
A mijin Zulai ne mai kawo min wankau.
Mijin Zulai.
A to, ya shigo, ya shigo. Shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sannu da zuwa.
Na wani.
A dawo nan mana. Wankin ne wannan?
Eh, wankin ne.
To ya Zilan? Ya yara?
Lafiya lau. Lafiya kalau. Sannu.
An zo da wani abu ne?
Eh.
To shi kenan.
To. Tashi.
To na wancan da na yi mata ko?
Ga kuɗin Eh.
Eh, haka kuɗin.
To wanda na ga kina yin wancan sati shine wannan aka kawo kenan. To wannan fa?
Wannan daban ne.
Wannan daban ne.
To.
Ka san dama ina musu ne, wata ran sai su kawo min kuɗin.
Ai tana da ƙoƙari sosai. In Allah ya yarda.
To ka gaishe da Zilan.
Ok, to sai an jima.
Ka gaishe da sai an jima.
Sai an jima.
Kaga yanzu sai in samu mu dan samu mu san yadda Ina ƙoƙarin in samu in san yadda za mu yi dan mu ci abinci.
Kawo kuɗin nan ki Kawo kuɗin. Kawo kuɗin da Allah, kawo mana, kawo mana, kake ɓata min rai.
To yanzu idan na baka ya za ya me za mu ci?
Kawo, kawo. Kawo da Allah, kake ɓata ki bani kuɗin nan mana.
Yunwa fa nake ji. Me yasa baka da imani ne mai gida?
Ba na son kina min irin wannan. Ba na son kina ni sai in zuciya in ki ansa kuɗin nan.
Yi haƙuri, gashi. Ka yi haƙuri.
Haba da Allah. Ba na son ina cewa ga yanda za a yi kina cewa ga yanda.
To yanzu ka riga ka ansa kuɗi, me za mu samu mu dafa mu ci?
Yanzu dai a yi musu wankin tukun, akwai sabulu a ciki. Ki yi musu wankin, sai na dawo sai a yi magana da za a yi. In ma ya kama in so miki wani abu ya in so miki. Ba ma jiya akwai ragowar kwaki.
Gari ba a gidan nan, ni ban san da aka yi ƙare ba.
To garin zai ta zama ne kullum ba a ci.
Na fasa ma shiga ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mu dace, bari dai in tashi. Ya zan yi tunda na ji na gani. To. Allah ka kawo dai mai gida, yunwa ta ishe ni. To Allah dai ya sa mu dace. Allah ya Yawwa, wa alaikum assalam, sannu da zuwa.
Assalamu alaikum. Ke dai kullum sai ki zo kawai ki zauna a bakin ɗaki.
Wallahi ina ta zama, yunwa ta ishe ni, dama ina ta Sannu da zuwa.
Sai da kika ga na shigo da abinci zaki ce kina jin yunwa.
Sannu.
Ɗauko min cokali, ɗauko min cokali. Kai. Wato bikin nan ya tara jama'a.
Ko biki aka je kenan, gaskiya na ji daɗin bikin nan, ina nan ina ta jin yunwa dama.
Bikin nan ya tara jama'a.
Gashi.
Me kuma na ɗauko guda biyu?
Au ni ba zan ci ba? Haba mai gida.
Ni ba bana son irin wannan. Sai ki jira Sai ki jira in fara ci in rage miki.
Ka taho da guda biyu ba kuma. To fara ci, cika rage mu.
Kin san wahalar da aka sha a turmutsutsin bikin nan kafin a zo da abincin nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri, cika rage mu. Ci mana, haba mai gida, ko in ka maka ruwa ne? Fara dai cinye.
Ajiye ruwanki. Kawai daga cewa ki kawo cokali.
Cika rage mu, ni wallahi yunwa nake ji. Ina nan ina ta zama yau ko ɗan aikace aikacen nan babu.
Fa kika ɓata min rai sai in fasa cin abincin nan a cikin gidan nan.
Ci abincinka, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Wallahi ba na son ɓacin ranka wallahi.
Wato a wurin bikin nan an taru da yawa.
Ko?
Sai dai kin san wani abu guda ɗaya?
Me ya
Ba na son ringa fita da wannan rigar.
Sabida me?
Kin san rigar dogon usha ce tun lokacin ina caca. A caca na ciwo rigar nan, duk inda na keta mutane su ringa ɗauka dogon usha ne.
Allah sarki.
Wallahi.
To ni ma baka ganin kullun kaya ɗaya, kullun kaya ɗaya, mai gida, baka canza min baya za a yi ka canza ma kanka.
Zan canja miki kaya.
To shikenan, yanzu dai ci abincin ka rage min, wallahi in ina ganin kana ci ji nake kamar in saka hannu.
Wannan abincin ba zai ishe ni ba, ki daina cewa rage miki abincin nan.
Au me kake?
Matsala ta da ke ce muna magana ni da ke ana fahimtar juna yake ringa kawo wata magana.
To ka san yunwa ta dame ni wallahi, yau ko ɗan wankau ɗin an ki kawowa, shiru nake ji. Kila ma da kansu suka yi, wallahi ina ta jira a kawo min ɗan wankau ɗin nan ko ɗan sirfe in samu musa.
Da Allah dakata.
Kai ma ka san da na yi da ka dawo ka tarar da
Ba komai yasa kike wannan surutun ba, he wancan dan wancan 3,000 da na ansa a hannunki. Sai yasa kike mun wannan surutun, zaki mun gori ne?
A'a, ba magana gori. Daga faɗin Daga faɗin gaskiya.
To in ba gori zaki mun ba, me ya kawo wannan magana? Naira 3,000 kawai na ansa a
Yanzu dai ci abincinka, ci abincinka. In ka gama ma yi magana, amma dan Allah ka cinye abincin nan, ka rage ni.
Ko ba zan rage abincin nan ba, zan baki ba, zan aje ne an jima. Maganar gaskiya ke.
Yanzu ka ƙoshi kuma ka ajiye na anjima? Baka tuna da ni ba? Kai sanin kanka ne fa in ina da kuɗi girka nake in cika ci, bana baƙin ciki.
Wannan shine ma ainihin dalilin da yasa ba zan baki abincin nan ba, saboda gorin da kike mun.
Ni ba gori
Ba na son mutum mai gori, kin ganin nan a rayuwata.
Ni ba gori nake maka Yanzu dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Na ki jinin gori, na ki jinin gori. Na ki jinin gori a rayuwata. Kin ma jawo kanki, ni ba zan rage miki abincin nan.
Ni ba na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi? Haka Allah ya nufa da ni. Allah, Allah, Allah ka shirya mijina.
Kawai mutane ba su da aiki sai gori, sai gori.
Allah ka shirya miji. Ban san ranar da za ka yi tunani a kaina ba.